So kamun mu fara bidiyon, da Allah ku mana subscribe, ku danna ƙararrawa, ku zaɓi all. Hakan zai sa YouTube zai sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun yi installing na Windows 11 a cikin wayar mu ta Android. Kuma ko da a ce wayar ka iPhone ne, kai ma za ka iya installing na wannan Windows 11 ɗin. So gashi nan Windows operating system ne kamar yadda kuke gani. Gashi nan dai, ga recycle bin, ga theme, ga This PC, ga user, sannan ga wallpapers a daidai nan. To kai ma insha Allahu in ka biyo ni a bidiyon nan daga farko har ƙarshe, zan nuna ma yadda za ka yi installing na wannan Windows 11 ɗin a cikin wayarka kai ma step by step, don kai ma ka samu ka yi amfani da wannan Windows 11 ɗin. So idan kana ganin bidiyon nan a YouTube ne, za ka kalla wajen description, first comment kenan, za ka kalla na ajiye ma link na wannan application na Windows 11 ɗin. Idan kuma bidiyon turawa aka yi, yan uwa na arziki sun sharing na bidiyon, an tura ma ne gaba yadda za ka kalla wannan bidiyo ɗin a description namu. Sai ka je Play Store naka, ka yi searching na Computer Launcher, za ka gan su da yawa, za a nuna ma Windows 11. To a daidai wajen sai ka taɓa wannan Windows 11 ɗin, sai ka yi installing nashi. Idan kuma kana ganin a YouTube ne, za ka iya zuwa direct ka duba description, za ka ga mun ajiye link na wannan application ɗin. So bayan ka yi installing na wannan application ɗin, za ga ya nuna ma waɗannan features ɗin. So na san masu kallon mu ba lallai bane sai na muku bayanin waɗannan applications ɗin. So amma kasancewa wasu da dama ba su san ya tsarin kwamfuta yake ba, shi yasa zan mana bayani akan waɗannan abubuwa gaba ɗaya. Na farko, ka san cewa idan ka yi installing na Windows 11 a wayanka, features na wayanka gaba ɗaya zai canju, sai ka yi disable na wannan abu. Yanda za ka yi disable na wannan abun kuma shine ya kamata mu fara nuna mana kamin ma mu shiga bidiyo. Misali, yanzu ina son na yi cancel na wannan Windows a wayana. Zan zo daidai nan wurin multitasker na. Kamar yadda kuke gani, da na ja abun nan ƙasa, ga wasu abubuwa layuka sun fito guda ukun nan. Wannan abubuwa guda uku, akwai ɗaya wanda ya yi circle na tsakiyan nan, wanda ya yi circle ɗin nan, wanda ana kiran shi a multitasker. Shi za ku zo ku taɓa shi kamar haka, minimize kenan. Kuna taɓa wannan na ƙasan haka, za ku ga abun ya dawo da ku normal Android launcher ku kamar yadda kuke gani, kai cancel. So idan ina son na koma kuma, kamar yadda na faɗa muku, sunan wannan application ɗin Computer Launcher. Kamar yadda kuke gashi nan a daidai nan, Computer Launcher. Idan ina son taɓa kuma, ba wani setting ba zan yi, taɓa kan Computer Launcher zan yi. Kamar yadda kuke gani, da na taɓa, gashi ya sake ya dawo da ni Windows environment. So wannan This PC mene shi, ya yake amfani? A This PC ne zaka kalla bayanan kwamfutanka, ko in ce bayanan wayanka. Kamar yadda kuke gani, wani lokacin a system idan kuka yi, in kuka je kuka yi Windows E, zai kawo ku daidai wannan wajen wanda zai nuna muku local disk naku, wani C ne, wani E ne, da yadda dai yake kasancewa. Sannan jerin wannan icons ɗin, za ku kalla hoto, za ku kalla video, za ku kalla music, za ku kalla abubuwan da kuka yi downloading da dai sauransu. So haka wannan ma yake. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, ga kwamfuta, ga wurin hotuna, ga wajen videos, ga wajen waƙoƙi da dai sauransu, da wajen downloading, kamar yadda kuke gani, ga su nan. Sannan ta daidai nan wajen ma za mu iya yin duk abun da ya dace. Kamar yadda kuke gani, gashi nan a nan gurin document ɗin, documents ɗin nan, kamar yadda kuke gani, ga su nan a nan gurin wannan. Sannan ga download, ga pictures, ga video, ga wajen wanda local disk ɗina, inda memory na take. Kamar yadda kuke gani, gashi nan memory na ta kusan cika. Da zan zo in taɓa haka, zai kawo min jerin files irin na kwamfuta, kamar yadda kuke gani, gashi nan. Sannan ga wannan, gashi nan, wannan wanda kuke gani HHHTML ɗin nan, wannan wani code ne wanda nake a cikin HTML. Shi ma insha Allahu za mu fara kawo muku series na HTML, wadda yadda ake ƙirƙiran website kenan. So insha Allahu in kun biyo mu a bidiyon nan, duk za mu nuna muku yadda ake ƙirƙiran website. Sannan a daidai ƙasan nan ga su nan, ga cut, ga copy, ga paste, ga delete, ga rename, ga properties. So waɗannan abubuwan ba sai na faɗa muku ba. Cutting shine cutting da copy bambancin su kaɗan ne. Misali, wannan download ɗin, na zo daidai nan wajen haka, na matse shi haka, ko ba haka ba? Bari in ba da misali da wani bane banda download ɗin nan. Yanzu misali, kamar yadda kuke gani, wannan da kuke gani, na zo nan wajen, na zo nan wajen, ina son na kwafe shi na kai shi wani folder.
Ga wajen da aka rubuta copy. Idan na zo na danna wannan wajen da aka rubuta copy, kun ga download waye waye yayi copy. So a wani folder nake so in sa shi? Ina so in sa shi a folder video ne ko music ko hotuna? Duk folder da na ga dama zan zo in sa shi. Misali, na zo na taɓa wannan wajen da kuke gani, gashi nan na zo na taɓa wajen video, ga ultra data, ga camera. Misali, na zo na taɓa camera. Bayan na zo na taɓa wannan camera ɗin, misali bari in canja wannan ɗin. Na zo this document, na zo pictures. Bayan na zo pictures, sai in zo na pasting nashi a nan kamar yadda kuke gani. "Are you sure you want to paste download waye waye?" Sai in danna OK. Ina danna OK, bari ku ga ya gama processing. Gashi nan gurin yayi copy. To, wannan shine copy. Sannan shi kuma cut yadda yake shine zan yi wannan kamar copy yake amma ba copy ba, na yi cutting nashi ne, kamar na gutsire shi ne. So kamar yadda kuke gani, ga cut a daidai nan wajen, ga cut a nan, na zo na taɓa cut. Kamar yadda kuke gani, gashi nan download waye waye cut. To, yanzu da zan zo in sake paste, the same thing, yadda copy yake haka shi ma paste yake. Kun ga da yanzu zan zo in sake pasting a nan, kun ga gashi nan a nan ya ce "Could not complete operation", saboda me? Na riga na yi cutting nashi. Da ma a ce na matse ne na kwafa, na zo na danna paste, zai yi pasting directly. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na kwafa, kuma gashi ya zo ya nuna min "Could not copy complete". So wannan bayani akan copy kenan da cut, bambancin copy da cut. Cut shine idan kai cut, idan ka zo ka matse abu, ka matse shi, ka danna cut, ka yi cutting nashi kenan, ka yi cutting nashi. Idan kuma ka matse shi ka danna copy, ka riga ka kwafa. Misali, yanzu folder Telegram nan zan iya kwafan shi in kai shi folder da nake so. Misali, zan iya renaming nashi. Na zo na danna rename. Kamar yadda kuke gani, gashi nan wannan Telegram ɗin, na zo na taɓa shi, sai in zo na yi rename haka. Kun ga ga Telegram. Zan iya sa duk sunan da na ga dama, duk abun da nake so. Misali, Telegram ɗin nan na share shi, ina so in sa sunan channel tamu. Misali, na zo haka, sai in sa Ɗahal Kurush Tech, sai in sa TV. Wannan shine sunan channel namu. Ga waɗanda ma ba su san sunan channel namu ba, in kun je kun yi searching naka a YouTube, haka za su baku, za su nuna muku channel namu. Wannan shine sunan channel namu. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na zo na yi renaming nashi a nan wajen, daidai nan wajen. In za ku lura, gashi nan ya dawo dama Telegram ne, gashi nan ya dawo Ɗahal Kurush Tech TV. So wannan kenan, ga eraser. A haka ne za ku yi renaming na duk wani application da kuke so. Sannan a daidai wannan wajen, abun da nake so ku ya kamata ku gane cewa wannan wajen guda uku, akwai wani ga back, ga kuma wannan circle ɗin, sannan ga wannan minimize button ɗin nan. So idan kana son ka yi cancel gaba ɗaya, shine za ka zo ka taɓa na tsakiyar nan. Idan kuma kana son ka fita daga wajen da kake, shine za ka zo ka danna wannan back ɗin da kake gani. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na fita. Ko kuma ka zo wannan wajen arrow nan da kuke gani, za ka taɓa shi. Ko kuma a'a, idan shi ɗin ma bai ma ba, ga wannan wajen, ga cancel, ga minimize, ga shi kuma ga maximize, ga su nan a nan wajen. Misali, na zo na yi maximize, kun ga gashi nan ya min maximizing nashi. Zan iya sake shiga na buɗe wani PC, this PC, gashi nan ya min maximizing. Kun ga ga wannan a nan, ga wannan a nan, ko ba haka ba? So idan ina son na dawo da shi full screen, zan sake taɓa maximize ɗin nan. Kun ga zai dawo min da shi full screen. In ina son na yi cancel kuma, zan taɓa wannan waje da kuke gani. Sannan idan a ce ina son na fita daga nan gaba ɗaya ba tare da na zo na danna wannan back ɗin ba, ba tare da na zo na danna arrow ɗin ba, wannan back ɗin idan ka danna zai fita ma gaba ɗaya ne. Sannan shi kuma wannan da kuke gani shine idan ka zo ka shiga download, kana son ka fita daga download ka koma daga inda ya baro ka farko, shine in ka taɓa wannan zai dawo da kai wannan foldodin da kake gani. Shi kuma wannan idan ka taɓa shi zai cancelling ne gaba ɗaya. Kamar yadda kake gani, gashi zai ma cancelling ne. Gashi nan ya min cancelling gaba ɗaya. Wannan bayani kenan. Sannan recycle bin. Recycle bin waje ne wanda duk wani abun da ka goge, idan ka zo recycle bin za ka gan shi. "This folder is empty." So kamar yadda kuke gani, babu komai a wannan folder ɗin. Sannan misali idan ku ɗan gafarce ni, gashi na danna wannan abun da nace kar a danna. Sannan idan a ce ina son na dawo da application desktop ɗina, ya zan yi? Kamar yadda kuke gani dai a nan, desktop wallpaper ne, sai YouTube. Idan ina son na dawo da applications yanzu, misali kamar wannan ɗin nan, Niger Code Alquran ɗin nan, ina son mai da shi desktop, zan zo wajen nan, sai in zo daidai nan wajen, Gashi nan a wurin, a nan gurin create shortcut, zan zo in taɓa shi. Idan ina so zan danna shortcut create. Sannan kuma idan ina so ma, kun ga ma gashi nan ma wannan application ɗin ya dawo nan da na danna create shortcut. Sannan idan ina son na yi irin uninstalling na application ɗin ko na duba properties ɗin, na yi uninstalling na application ɗin ko na yi clearing na data ko na yi clearing na storage, abun da zan yi kawai zan zo daidai wannan application da nake son na yi clearing na storage ko data. Misali application Quran. Idan na zo haka, ga waje nan a nan, idan na matse, idan kun zo just kawai za ku matse wannan application ɗin ne. Bayan kun matse, ga waje nan a nan da aka rubuta properties. So wannan properties ɗin za ku taɓa. Bayan kun taɓa wannan properties ɗin, zai kawo ku app info, wajen da za ku kalla storage da waye-waye. Kamar da kuke gani, gashi na kawo mu storage, permission, data use. Idan ina son na yi clearing na storage ɗin ne ko ina son na yi uninstalling na application ɗin, ga uninstall a nan, zan yi uninstalling na shi. Idan kuma ina son na yi clearing na storage, zan zo nan gurin. Clearing na storage a waya yana nufin ka goge komai na wayanka, ka goge komai na application ne. Abun da nake nufi, ka yi refreshing nashi, ka dawo da shi sabo. Misali ga wannan abun clear data ɗin nan, in na zo na taɓa shi, kun ga zai bani dama nan gurin OK, sai in danna OK. Idan na danna OK, kamar yadda kuke gani, gashi nan ya riga ya min. Yanzu wannan application na Ƙur'ani ya dawo sabo kenan. Kamar yadda kuke gani, ya dawo sabo. Wani lokacin za ku gama application suna ba ku matsala. Idan kuka zo kuka yi clearing na storage, za ku ga wannan application ɗin sun daina ba ku matsala. Ko da ace trial ne suka ba ku, irin application na kuɗi haka, sun ba ku trial na sati ko na kwana 3, za ku yi amfani da shi kyauta. Bayan wannan kwana ukun ko sati za ku fara biyan kuɗi. So idan kun zo kun samu irin matsalar nan, za ku ma sai ku yi clearing na storage, za su sake baki kwana 3, haka haka za ku yi dai. Kun ga kun musu wayo, ko kuma ku canja time na wayanku, haka ake yi dai da wayo. So wannan kenan yanda ake installing na kwamfuta. Sannan kuma duk wani application da idan ka zo kana son ka neme shi, za ka zo daidai saman nan wajen search ɗin nan, sai ka yi searching na wannan application da kake so ka nema. Kamar yadda kuke gani a daidai nan dai, ga sunan dai application da suka fito. Misali ina da Kilabin a wayan nan, ina son na nema wannan Kilabin ɗin. Zan zo daidai nan wajen, sai in danna search, sai in zo nan wurin na yi killer. Kun ga gashi nan Kilabin ya fito min. Tun kamun ƙarasa rubutawa zai bani suggestion. So wannan shine yanda za ku yi installing na Windows 11 a cikin kwamfutan, a cikin wayanku. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel tamu ta Ɗaha Al-Quraish Tech TV, so ku duba sama, za ku ga inda aka rubuta subscribe da jan alama, sai ku danna ta, ku danna ƙararrawa. Idan kun kasance kuna bibiyan mu a cikin wannan channel mai albarka, ku yi liking na videos ɗin mu, ku yi sharing, ƴan uwa na arziki su samu su ma su amfana. Da wanda nake cewa wassalamu, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.